Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana nan lafiya. Kuma yau ma na ƙara zuwa saboda mutanenmu ba mu da ganewa, ko tunani ne ya mana ƙaranci ne, ko menene, ba na ganewa. Yanzu kawai sai ka ga online wai ana wani abu, wai kuma an rubuta da suna na, wai OPay, wai mutane suna turo min da kuɗi ina siyan musu da kaya. Ta yaya? Ni ban san OPay ɗin nan ba, ban taɓa yin shi ba, ban san yadda ake yin shi ba. Sannan kuma ni a account ɗina, even na banki na, babu Hadiza Aliyu Gabon, babu wani Gabon a jikin account ɗina. Dan Allah, be careful. Wannan abin ina magana, muna magana, muna gaya wa mutane cewa it's not me. Ba zan zo social media ina roƙon kuɗi ba, ba zan zo ba. Ina da page ɗina, verified account, amma sai ku bari sai ku je ku yi magana da wa'yansu mutane ko kuma a yi. Bana group, bana WhatsApp group, bani da WhatsApp group ɗin wani kasuwanci ko wani abu. Ana damfaran ku ne. Sai ka ji mutum ya ce maka ai yayi video call da kai. Akwai application da mutane suke amfani da shi a yanzu wurin damfaran mutane. Please, haba, ku yi tunani mana. Za a ɗauki hotonka ne a ɗora, sannan sai a yi magana a background. Za ku lura kuma idan kuna irin wa'annan calls ɗin, baya wuce second sun kashe, sai su nuna muku cewa a'a, babu network ko wani abu. Bana OPay, bana OPay, sannan bana group. Dan Allah jama'a, ku daina. Ku masu yi, wallahi wallahi Allah ba zai bakku ba, kuma sai ya yi min sakayya tsakanina da ku. Ne me? A watan azumi ma ba ku bar mutane ba. Kana azumi kana damfaran mutane, ana tura maka da kuɗi, sai ka je ka ci, ka ce ka ci halal. Wannan wani irin masifa ne haka? Wannan wani irin tashin hankali ne haka? Mutane ya kamata ku gane, ba zan zo social media ina roƙon 10,000 ko 11,000 ba. Sannan ƙarya ne duk wanda zai yi ƙirƙiro wani group da sunana ya ce ni ce a cikin, wallahi ƙarya yake muku. Please. Ana creating accounts, ana creating accounts on TikTok, ana yi on Instagram, mun yi reporting, mun yi reporting, ana yi a Twitter. Akwai wani da ya je ya saka sunana, sai ya dinga sa hotunan mata, ya sa hotuna na, yana downgrading mutane, yana ja mana zagi. Kuma wallahi wannan musulmai ne, yan uwanmu ne, Hausawa ne suke wannan abu. Sai ka je ka kwanta ka yi bacci, ka yi tunani ka yi abin arziki. And kuma mu muna so mu gyara, kuma kana so shi Allah ya soka, kana damfaran mutane.